Ba zai yiwu ba. To tunda ba zai ba, sai Tijjaniya ta ba mu magani. Ta inda ta ba mu magani shine zunubin da ana ji, yan uwa. Tijjaniya ta ba mu magani na ɓoye da na bayyana. Idan ka ga ɗan Tijjaniya, in ka ji alasika ana suna wazifa ko zikirin ta astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-qayyum, to yana ɗaga murya da su gane kanka. Ko da ka gani ina sabon Allah bayyane, to ka kuma ji ni ina tuba a bayyane. Ya shi Allah in ka zo kai shaida, ka kai shaida duka biyu, ka ce mutumin banza ne, na gan shi a layin abin nan na kuma ji muryarsa yana tuba. Kaga baka ɓoye shaida ba ke. Yawa, kar ka kai shaidan ɗaya ka ce ai ka gan shi mashashi shi ne, to amma kuma ka ji muryarsa ala sika wazifa da zikiri zuwa ko. To yadda ka ga saban haka da ka ji tuban. Da haka tuba a bayyane a wazifa da zikin juma'a maganin sako a bayyane. Idan ka ga ɗan Tijjani na lazumi, a bayyane muke ko a ɓoye? A lokacin da zan ce Allah yadda na saɓe ka ɓoye ba wanda ya gani, haka na zo kuma ina tuba nan ma ba wanda ya ji tuba. Da ba wanda ya ga sabon haka ba wanda ya ji tuban. Da haka istighfari a bayyane, wazibar zikin juma'a maganin sabon Allah a bayyane. Istighfari a ɓoye a lazumin safe da yamma maganin sabo a bayyane. A ɓoye. Da haka cikin lafiya baka ma lafiya.
Allah saka da alheri.
To ƙari kuma har yanzu, tunda muna rayuwa ce mai ban tsoro da Allah ya kamu da muka ce Allah yaushe zaka mai da mu ne, yace da zan kawo kun na ga muku rana ne muka ce ya ce to haka in nazo ɗaukan ma ba zan faɗa ba, kawai zan ɗauka ne haka ne. Eh, to ba wata alama. Eh, to tunda to Tijjaniya sai ta mana wani gata riga kafin mutuwa. Maganin mutuwa nan wuri shine ba yadda za a yi ka mutu ba cikin sati sati ba. Ba wanda taɓa zuwa mutuwa waje da sati, dan da an gama sati sabo ake shiga.
Ƙwarai kuwa.
Sai ta ba mu maganin mutuwan sati sati, shine zikirin juma'a. Saboda amfanin zikirin juma'a, ko da wata juma'a ba ta same ka a duniya ba, ai ka tuba juma'a da ta wuce. Da haka kai zubin adashi na mutuwa, wannan ba ana ake ɗiba ba, a can ne. Ko yan kidnapping suka sace ka, ba kai saka ɗibi wannan adashin ka miƙa ba. Dan sai an mutu ake ɗibo. Sai su kashe ka su miƙa ka inda adashin yake.
Yau shi ke
Sai je daga can ma ka wuce.
Saka da alheri. Allah saka da alheri.
Da haka wannan zubi da muke yi, kaga ba ma lissafa, ai an zo zikin juma'a haka muke jefar da tarbi, saboda bai zubin adashin mutuwa ne na kar juma'a ba ta dawo ta same mu ba. To mun yi zubi, shi kuma Allah ba a rinto da shi. Yarjuna tijaratan lan tabur, ba a taɓa ciniki da shi aka samu rinto. Wannan muka yi zubi mun san za mu. To shine wannan maganin mutuwan sati sati, zikirin juma'a sati sati. Da yake ba wanda ya taɓa mutuwa ba a cikin awa 24 ba, dan ba taɓa awa 25 ba. Da an gama 24 wani sababbin 24 sati.
Na'am.
Da duk wanda ya mutu a cikin rana ya mutu dole a cikin awa 24. Ma shi kuma sai aka ba mu adashin rana rana, wancan na sati sati shine wazifa. Maganin wazifa maganin mutuwar rana rana ne. Ba za mu maimaita wasu awa 24 ta dawo, saboda in dai ba mu mutu ba ta dawo sai mu sake zubi.
Sosai. Ƙwarai.
Saboda ko da mun mutu wajen zata ai mun ai Allah shaida ne, mun zauna mun tuba cikin jami'i, kowa ya gani, jama'a gari ma duk mun dame su da lafiya. Mun shaidu ne mun tuba sun ji, amma ba mu zo da rai ba sun dai ji tuban mu, mun isa a daidai. Kaga mala'iku sun kofe, jama'an gari sun ji. To sannan kuma maganin mutuwan safe kuma lazumin safe, maganin mutuwan yamma lazumin yamma. To dan Allah ka riƙe wannan dalilin ta yaushe zaka mutu ba mutumin kirki ba?
Babu.
Saboda ko da ana ta rubutawa zai zama daga dan Tijjani in yarsu za a rubuta masa laifinsa ne daga wuridinsa na ƙarshe, walau lazumin safe ko na yamma ko waje. Sai a rubuta zunubansa daga lokacin da ya istighfari na ƙarshe, lada kuma tun daga balaga. Sai a auna ga wanda ya fi yawa. A ku zaka ta annabi ya gaya mana hasibu anfusakum shi ne muka yi.
qabla
Da bai ce mu gidaya ba mu shi shigi wa Allah mu ci.
Sosai ma kuwa.
Ya ce mu gidaya mu gani, muka gidaya mu gani. Na lissafi bai ƙarya. Kaga duk rubutun boko lissafi ne ko ake faro shi ta dama don bayar ƙarya ciki ba rinto. Rubutun boko ta hagu ake fara. Lissafi kaɗai ne ake faruwa ta dama saboda me? Saboda ba rinto.
Labarin. Ƙwarai.
Kaɗai ne gaskiya. Wanda ba cuta.
Ƙwarai.
Zai zama mun ɗabi a dashin sati sati. Sannan kuma za ka mutu ne a yanayi biyu, ko ka mutu kai kaɗai ba wanda sani gida asibiti ko a daji ka kwanta baka tashi, ko kuma a mutu a jami'in accident ko gobara, Allah ya kiyaye. To Tijjaniya sai ta ba mu rigakafin kowane maganin mutuwa kai kaɗai, lazumi kai kaɗai.
Ƙwarai.
Sau ko ka mutu kai kaɗai ai ka sha tuba kai kaɗai.
Maganin mutuwan jami'i, wazifan jami'i da zikirin juma'a jami'i.
Ƙwarai.
To ko ka mutu a jami'i ma, ai ka sha tuba a jami'i.
Ƙwarai.
To yaushe zaka mutu ba daidai ba? So ba a taɓa wuridin da ya mana maganin wannan matsaloli irin wannan. Tun da daman jirgi ne ka tafi ka sadu da Allah lafiya. To ba taɓa mana irin wannan. Wannan sai zaka ga ɗan Tijjaniya da ya karɓa ba zai wuta shi ne zai ce da Allah ya ƙara masa wasu aure da jalabi, a ƙara masa wani dafa'i, duk santin wancan wuridin ne da bai san da dafa'i da jalabi ba. Ya fi bai ne ba sai da karɓa. Wancan neman daɗi yake neman ƙari, yana ji wai jalabi da dafa'i, da tun ne bai san jalabi da dafa'i sai yake neman ƙara mana. Dan labarin wani adadi na salatul fati da an ƙara. Kaga wancan yayi daɗi ke.
Eh, yayi daɗi.
Wanda bai karɓa ba bai ne ƙari.
Bai sani ba.
To wannan ba ƙaramin gata ba ne. Shi yasa a lokacin da shi a kusan kai ke shi Tijjani yana cewa wai da wanda ya gan karan Juma'a daren Litinin. To a wannan yabin da yake ta na ga yan uwa yawanci mu haɗu wajen maulidi yake ce wallahi shi Atiku ya rage magana. Ba wanda ya gan muran Juma'a ba ne, ba wanda ya ga shehun muran Juma'a ba ne, wanda ya gan muran Juma'a ne.
No.
Wanda ya gama a haɗa kai. A ina? Magana ce mai sauƙi. Ai aka daɗin ta kenan. A ina? Ina jin daɗin wannan tambaya, a ina ka samu? A ina? A hadisin Bukhari, Muslim da Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina, a wata riwaya sayyaratan fil ard yaltamisuna majalis az-zikr fa idza wajadu tanadaw halummu ila jatikum, halummu ila jatikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana da wasu mala'iku, su mala'iku nan ba rubuta alaki suke ba na lada ba, suna biyawo ne kororo kororo, suna cigiya ina masu zaman zikiri suke.
Gaskiya ne.
Idan suka zafi sai ku zo ga abin da kuke na masu, in yanzu sai su cika wurin su bubbuɗe fuka-fuka har su kai sama wajen yawa. Ba za su watse ba sai mun watse. In sun koma inda suke ganawa da Allah, sai Allah ya ce me kuka samu bayina na yi? Allah ya fi su. Allah mun same su yusabbihunaka wa yumajjidunaka wa yuhallilunaka, suna ta maka tasbihi da hailala da girmamawa. Sai ya ce musu har ra'auni, shin sun gani ne? Sai su ce ba ra'auka ya. Sai ce me suke so? Sai ce sai sun ga me suke so? Ce aljanna. Sai Allah ya ce har ra'awa sun gani? Su ce ba su ganta ba. Me suke tsoro? Wuta. Sun ga wutan ne ba su ganta ba. Sai Allah ya ce to ishadu anni qad ghafartu lahum. Na kafa ku shaida da ku shaida. Allah bai buƙata ya kafa shaida in zai kyauta. Ya kafa shaida dan kasancewa kyautan ba za a tashe ta ba. Tun daga shaidu. Ku shaida na musu gafara in ji Allah. Sai wani malaka ya Ubangiji fihim fulanun laysa minhum inna ma ja'a li hajati, akwai wani ba dan zikiri ba ne. Ya zo ne yana bin wani zakiru bashi. Ya kuma inda zai tsaye shi sai a taron, sai a wajen zikirin juma'a. Ko yana so ya karɓi bashi wajen wani zakiru. Ya ga ba inda ya je gida, ya je gida, an ce ba nan, sai je tsaye shi yana jira ya fito ya ce shi ya kuɗin sa ko ya bashi bashi. Ko kuma ya ji karɓan alhaji wani, shi ma ahali ne, ya zo wurin sa zai karɓi bashi, aka ce yana wurin zikiri. Kaga ba zikiri, inna ma ja'a li hajati, ya zo ta buƙata. Ana so a ji hukuncin wanda ya gambaran juma'a. Me hukuncin sa? Sai Allah ya ce humul julasa. A wata riwaya humul qaumu la yashqa bihim jalisu. Wannan wasu mutane duk wanda zai su ba zai tsiya ta lahira. To kaga wanda ya zo neman muran juma'a rana ta kusa faɗuwa, ina zai sami?
Masallaci. Masallaci.
Muna zikiri ko?
Na'am.
Ashe da wanda ya ga muran juma'a ne, ba wanda ya ga shi muran juma'a ba. Annabi ne ce wanda ya ga muran juma'a shi ma ba zai tsiya ba. Ba wanda ya ga shi tijaran juma'a ba ne, wanda ya ga muran juma'a. In ya zo lokacin zikirin juma'a ya ga mu. Amma ba sa ma juma'a ko ran Asabar da zai sami mu. In ya zo ya tsaya. In ya zo ce ya zo yana jiran mu ne mu gama zikiri ya da wata buƙata, to shi ma annabi ya ce la ya shiga bihim jalis. Abokin zaman ma ba zai tsaya ba. Da haka wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah ya mana. Mun gode Allah ƙwarai da gaske. An yanke mana hanya ne, shi yasa kake ganin ai ta koka a ce yan uwa su ba su da tsari, ba su da kaza, ba su, a'a, ba a taɓa samun yan gata da suka samu gata irin su. Dole ne a samu irin wannan.
Gaskiya.
Saboda mu ba ci da ƙarfi ba ne.
Gaskiya.
Bari in kwatanta maka misali, tsere fa aka yi da wani jariri yau aka haifi shi a tsumma. Yau dai ƙato ɗan shekara 40, ƙaton mana da ƙatuwar jib, suka yi tsere daga nan zuwa Maka. Amma ka abin da ya faru? Jaririn bai riga zuwa. Kuma jaririn da ya rena ƙaton mace, ƙaton ya riga kama hanya. Shi ba zai masu eh ne ƙaton ya dangana da Borno, ka san gabar ne ko? In za je Maka ba gabar ake bi. Ya keta ya caji, ya je Sudan.
Ya kusa tsallaka ma da sai jaririn aka ɗauko shi har aka kama hanyar malami kan iya kuɗi shi. Yamma ma yi ko yawwa, yamma yi ba ma gabar ba. Da yare da katon wai katon ya riga shi kama hanyar gabar, ya bayan nisa shi ko sai ya yamma a ta yamma ma zai riga shi zuwa. Aka ɗaura jaririn a cikin gida, Allah zai riga zuwa.
Jariri.
Yayin da ya fara rayuwa zai riga katon nan zuwa ko?
Sosai makwa ƙwarai.
Haka ne? Me yasa? Saboda gata na wannan yara. Wannan kuma ci da ƙarfi ne mai katon nan. Haka ne? Kai na ma fasa jariri wallahi, ko da gawa suka tsere ga wannan zai riga zuwa. In da aka sa gawa wannan a jirgi, gawa wannan sai ta riga.
Ƙwarai.
To wannan shine gatan da muka samu. In ka ɗauki sharuɗan Tijjaniya ka sa a jirgin sama da za ga ta ɗauka. Mutum an shiga ba a fita ko? An faɗa? To idan ka shiga jirgin sama za a yi tafiya, in aka rufe dan a gwada maka ba za ko hauka cewa kai ba za ka fita. Sai an sa belt an ɗaure ka. Duk imanin ka, duk mutuncin ka, duk abun nan tsoron ka da Allah, sai ga wata yarinya ko yara ta ai baba sai an ɗaure ba a da hankali ka. A ɗaure ka ta ko ka ce ka ba sa ma a ɗaure kai.
Sai an je iya Ba da Ba tsayawa.
Yawwa. Ka shiga ba fita ke. Ba da wani ɗariƙa sai ka ce to jiragen Najeriya ba su saka ba, yau jirgi ya bani, gobe ya ɓaci, haka zan sayi tiket ɗin Azman in sai na Na me na manga ɗin na sunan nan.
Air Max. Air Max. Air Max.
Air Max, Max Air. Saboda sai je tiket biyu, gaba ɗaya ɗaya tana Azman, ɗaya tana Max Air. In jirgi ɗaya lalace hukuma da ya ce a sai lokaci.
Ba zai yi ba. Ƙwarai.
A gaba Tijjani da ɗariƙa yadda shi ma jirgi ba za a shiga guda biyu. Yan mashari ya shiga.
Ya cika.
Ba a ziyarar wani sai Tijjana. An hausa ma ana tafiya a jirgin sama, sai ka ce idan Allah ina da na ga iya mun taso da muna cikin Max Air ne, amma muna ga Azman su ba sun taso, akwai abokiya da shiga Azman. Ina so a sa mun gada da Allah gudun fa in ziyarci direban Azman ne kawai. Zan je in ziyarce shi ne sai in dawo, a samun gada in fita wajen jirgi. Zan ce ai ba a ziyara waje da jirgin sai cikin jirgin. Ba a ziyara waje da Tijjaniya sai cikin Tijjaniya.
Ƙwarai makwa.
Don leƙe ma ka sada ne barantana ziyara.
Ƙara lafiya.
Ko ka ɗaga hannu ta windo a waje da Tijjaniya ka gaida wani ma ba ziyara ba. A wai waje da jirgi ka iya ɗaga hannu ka miƙo hannu ta windo saboda kana yi ka sada, to ka zauna ta ciki.
Zai ba.
Da haka ba zuwa ziyara waje da jirgi, amma a cikin jirgin zaka je ka ziyarci duk wani yadda ke cikin jirgin, saboda na cikin jirgi a duk wani ne. In ba wani ba, wa ke tafiya ta sama yana kwanci? Don in ka samu mai bacci a jirgi, mataccen wani. In ka samu ido su biya jirgi, to rayayyen wali. Gaga wali ya rayu da matattu duka yi ziyara. In ka samu a to in ba wali ba, ai sai tafiya a sama yana bacci a sama, sai wali ta. To sai jam'in sallah da jam'in wazifa da aka ce sharadi. Jam'in sallah da jam'in wazifa. Jam'in sallah, idan ka duba gani, za ga kujerun jirgi duk sun yi layi kamar sahun sallah. Ga gidan liman shine pilot, kuma sahun gaba yayi falala shi ma a jirgi gaba yadda sahun sallah yayi falala. Shine first class na gaba gaba, yadda shi ma sahun sallah su ne first class na gaba. To kaga an yi sauƙi na sallah ko a zaune kuma kamar wazifa da suke juma'a. Ana shan taba a Tijjaniya? Yan zauna ana shan taba, ana shan taba a jirgin sama. Kaga duk sharɗin sun cika ko? To kaga wannan ya nuna ce mana ashe kenan yan Tijjaniya mu fasinjan jirgin sama. Me ya rage mana shine ku tabbatar cewa yan uwa mun fi kowa kulawa, mu kiyaye, saboda muna jirgin sama ne. Shi a tafiya, gwargwadon girma abin hawanka, gwargwadon ja maka kunne ka fi kowa kiyaye. Kun san misali ce a kiyaye? Mai tafiya a kafa in ya tuntube ba zai ce ba ka ji cewa ban ji ce karkaɗe riga zai. Ka san misali bai ji cewa kun san misali bai ji cewa saboda talaka ne a kafa yake tafiya.
Ƙwarai.
Shi zan yi zo faɗon ba irin faɗon talaka zai ba wani rauni ko sai dai karkaɗe riga ne. Amma da a keke ba, sai ka ji an ce baka kuje ba, baka targaɗe ba, baka gurɗe ba. Me yasa mai keke mai kafa haɗari? Ya fi shi arziki ne zafi da ba zai faɗon talaka na yan kafa ba, na yan keke zai yi. Da haka raunin ma ba na talaka zai ba, na yi zai yi wanda ya fi na.
Allah ya ƙara lafiya.
Idan a babur ne kuma ya faɗi, ba a cewa ba targaɗe ba, ya ce ba karaya. Ka san me za mai babur ne keke haɗari? Ya fi shi arziki, zai faɗon talaka na yan keke na yan babur zai yi.
Fi shi Ƙwarai.
Amma in mota ta faɗi, ba a tambayin kare, sai a ce ba mutuwa. Wannan me za mota fi babur haɗari? Ya fi shi arziki, shi za fi shi haɗari.
Ƙwarai.
Haka zai faɗin talaka ne yan babur ba, sai dai a tambayi daga gawa, sai dai asibiti.
Ƙwarai.
Yadda tafiyan ba ɗaya ba ne, faɗo ma na manya zai ba zai faɗi na yan babur ba. Amma yan jirgin sama ne, ba a cewa ba mutuwa, zai ce yana cikin jirgin. Ba.
Tambayar mutuwa ko a yana ciki. Yau muke Yana ciki.
Shi kenan kawai.
Da ake ce jama'a masa fita ba ta ina gawan sai yake.
Eh, amma
Ba ta wata jirgin wata Allah sa da shi ya tsira, a ba ma wanda ake zai jama'a masa fita. Kusan me yasa jirgin sama ya fi mai mota haɗari? Ya fi shi arziki, shi zai fi shi haɗari, ba zai faɗuwan talakawa na 'yan mota ba. Mutumin da ya mai da sama kwanta ya yi faɗuwan 'yan mota, ai ba ta so ba. To don haka 'yan uwa, wannan shi yasa ya kamata mu 'yan Tijjaniya mu fi kowa kiyaye. Akwai samari da ke yawo suna kiran kansu 'yan hakika, suna zuwa ƙauyuka da birane su ajiye gashi su ma da yawa, wasu su kira kansu sharifai su muku ƙarya, su ce su turo 'yan mata su riƙa musu tausa, suna musu hidima, za su musu tarbiyya. Wannan haramun ne, kafirci ne. Duk wanda ya ce ba halal ba haram ya ridda, ya bar musulunci ba.
Sosai ma kuwa, ƙwarai.
Ba wani takan da ta ƙwace shi.
Ƙwarai, babu.
Ba wani da zai ƙwace shi.
Babu.
Gara mai saƙon Allah da ya yadda sako ne, yana roƙon Allah ya shirye shi, Allah ya sa kar ya mutu yana yi. Allah, Allah, ni dai wannan abu kullum sai na maimaita, kullum sai na tuba, wayyo Allah na, wayyo Allah na tuba, Allah kaza da yadda yana. To gara wannan ya yadda haramun yake, yana neman sauƙi, yana neman shiriya. Wanda ko wanda ya ce haramun bai ba aikata ba, shi arni ne, ko bai aikata ba. Yace ba haramun ba ne, ya ce giya ba haramun ba ne, zina ba haramun ba ne, amma bai taɓa shan ba, bai taɓa zina ba, to arni, sallan banza ma ke. Gara wanda yake aikata ya yadda haramun ne yana tuba. Ba sauƙi a sabon Allah, amma gara wannan shi wancan kafirci, wannan kuma sabon ne. Da aka kiyaye, kar ku yadda su bata muku samari, su zo suna ce muku da sauransu. Kar ku yadda wai kwarjinin rawani ko kwarjinin tarbinsa zo gingine da alamu manya-manya, ko kuma ya manyan hoton shehu gaba da baya. Duk wannan kar ya firgita ku. Ku auna shi a shari'a, ku auna shi a kitabu wa sunna. In bai bi dai ku ma kan da shi ke ku ba.
Sosai, ƙwarai.
Ku gaya masa hotunan da yake rataya ba su ƙwace shi ba, domin gumakan da arna annabi Nuhu suke bauta waɗansu manyan waliyan Allah. Ku gaya masa wannan. Da haka wannan ba zai ƙwace shi ba. Da kaji alƙur'ani cewa qalu la tazunna alihatakum wa tazunna wuddan wala suwa'an wala yaqusa wa ya'uqa, wannan guda biyar duka manya manyan waliyan bayin Allah.
Kallo filan.
Zamani ya shuɗe, suka rasu, aka rasa yadda za a yi, aka yi kuka zaman makoki, aka damu, sai shi ya ce musu da ranar kuka, ai gara ku hotunan su a cikin masallaci. Eh, aka gingina su, a zan su ka tuna mana muna bautar Allah, mun gan su ta kuka, mu tuna bayan Allah, mu tuna. Sai aka yi hotunan su a cikin masallaci, ana kallon su, ana tunawa da Allah, ana bautar Allah. Zamani ya shuɗe, sai jikokin jikoki suka ɗauka ma bauta musu ake. Sai aka zo aka ci gaba da bauta musu. Su ne annabi ne ta fama da annabi, suka ce ina, ai wallahi baka isa ba, ba mun bar su ba. Suna cewa ƴaƴan su la su da ko wani mun mutu kar dattijo nan kare ba ku da guma kan kuna gado. Ga suna guda biyar: Wuddan, Suwa'an, Yagusa, Ya'uka da Nasu. To da haka kar ku yadda wani ya rataya muku hotuna zai halatta muku halar da arabi ce ai ya ce shehu ba ku ce in ya zuba ko ba mai zuwa ba ne, ƙarya yake. Jazban shehu shine bin shari'a ne. Wanda duk ya kauce shari'a ku maka shi da ƙasa, ku mika shi wa 'yan sanda. Kar ku yadda rawanin sa ya razana ku, kar ku yadda girman talbisa ko hotunan da ya rataya, ku mika shi da shi da hotuna. Ai shi kadai za ku hukunta ba hotuna.
Ƙwarai ma kuwa, sosai.
Ya kar ku yadda. Da Allah ku kiyaye mana matasan mu, a kiyaye mana samari mu duk inda suke, zawiyoyin mu da haɗin kai da komai, ya zama akwai tarbiyya da biyayya da addini da sana'a da karatu addini da na boko da sanin ya kamata da bin shari'a. Abin da Allah ce ayi, abin da ya ce a bari a bari, shine Tijjaniya. Duk wanda ya kauce wannan ba dan ɗariƙa ba, ma musulmi ba ne. Kar ku yadda ku, kamar yadda na gaya muku, duk yadda ya zo ya cika motar zakatuwan jib da hotunan shi, kar ku yadda. In dai ya saba shi, ku makar da shi a ƙasa. Wannan faɗan ba namu kawai, na kowa ne. Tunda ai munan ba su zo nan ba, sai sun zo wurin ku za mu sani mu tashi daga nan mu je. Da haka sai kun kakkama cewa daga ko ina sun je sun ji ba a maraba da su, wallahi su nemi sana'a, za su nemi sana'a zuwa ga haka, ko faskare sai su ci abinci. Amma ba su koma su mai da saƙon Allah shine sana'a, suna ɗauke wai wai an yafe maka zunubi ka mun ɗauke maka.
Ƙwarai ma kuwa.
Kar ku yadda, ƙarya ne. Right, wa ma hum bihamilina min khataya min shay innahum lakazibun.
Na'am.
Su ce ittabi'u sabilana wallahi min khatayakum, ku zo ku bi za mu ɗauke muku. Allah ya ce ƙarya suke, ba su ɗauke musu zunubi ko ƙarya. Allah ya ce gaskiya ne, za a ƙara musu kaka wala ya asqalahu wa asqalan ba ma asqalin, amma dai ba na ku za su ɗauke ba, za ku su jirgi ba na suke zo ba, lodi lodi ai sai sun kasa ma tafiya.
Na'am.
Ko lodin kayan sabo, amma dai ba mai ɗauke da wani. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana, ya ƙara mana sai Allah sai shi wa mutum da shi Ibrahim Kaula da Ya raya mu akai, ya kashe mu akai. Jami'in sallah kar ku yi wasa da shi, sallah akan lokaci, a riƙa cika masallaci, a riƙa cika ruku da sujada, banda irin sallan gaggawa a riƙa keke ana dagowa ɗin nan da ake da daga. Annabi ya hana irin wannan sallah, ya ta ka nakratin diki, irin sallah na wanda an yi su da yadda ka san dan tsuntsu ya ci ko abinci ya daga, kar a yi ta. A riƙa nutsuwa, a cika ruku, a cika sujada. Kuma sannan wazifa da a tabbatar ana zuwa da jami'i, a kiyaye zahirin shari'a. Mata a riƙa nesanta su da maza. Ko taro za mu yi na maulidi, wurin zaman mata daban, wurin maza daban. Ba hana su zuwa ba, amma yadda suna zuwa masallacin manzo Allah, ga Imam Malik ya kawo mana Muwatta Malik ya kawo mana, Imam Malik ya rawaito mana hadisin mata da ke zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wurin da suke zama baya. In an tashi sallah asubahi ma ba a gane matan saboda zurbin mai irin zurb irin mayafin nan da daga sama har ƙasa suke sawa, irin lufafan nan suke sa shi har ƙasa. Haka sai a kiyaye. Allah ya kiyaye mana imani. Allah karɓi ziyarar mu. Za mu isar shi in ya da insha Allah. Mutum nawa ne?
Muna da dama shi.
To zan gaya wa shi insha Allah.
Mota huɗu ne.
Mota na?
Mota huɗu.
Allah su gaya wa shi in ya da. Allah ya albarka. Akwai wanda bai karɓo biyu, akwai wanda zai karɓa?
Akwai wanda bai taba shiga ɗariƙar Tijjaniya ba.
In kuma duk ana yi, to a riƙe da kyau insha Allah. Eh, za mu jadi da izinin shi insha Allah. Da masu tajjidi duka an jaddada abin da ke hannun koma da baya ci da yan uwana muridai da ya wuce, mun jaddada muku duka. Allah ya kama hannun mu, ya raya mu akan ya kashe mu.
Amin.
Kashe mu akan ya haɗa mu gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rashin jari ga Allah ya raba mu da son zuciya ya kauce hanya.
Amin. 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 Alhamdulillah. Ƙara lafiya.
Masha Allah.